Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
La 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 la. Salamu alaikum. Nazifi.
Turanci.
Kamar ya turanci.
Sadam. Sadam, ya garin ne?
Lafiya kalau.
Ya gida?
Lafiya kalau. Wai me yake damun ka?
To Sadam, ni me ma baya damuna. Wai rayuwa, Sadam, gaba ɗaya ta canza, dole sai ka iya turanci.
A to rayuwa tuntun ta
Sadam, duk inda ka je wai sai da turanci.
Na, ai sai da turanci.
Turanci.
Ai yanzu kai ya riga ya waye.
Turanci wani irin turanci, Sadam?
Sai da turanci.
To na ga in an mutu ma da larabci ake tambaya.
To kuma zaman duniya fa?
To wai duk wanda na iya ban iya ba kenan. Turancin na fa zauna fa a Lagos fa, na mi na yu na wai.
Ah.
Ka gani ko?
Awa, to wannan turanci ne?
To ya ake turancin?
Ka tafi makaranta, malam, ka je ka koyi turanci.
Shekara 20 sannan na iya turanci.
Wannan shekara 20, ƙasa da shekara ɗaya. Ga makarantu nan birjik, ga wata fitacciyar makaranta nan.
A ina?
A nan Rijiyar Zaki kusan tsoro ɗin kifi. Za ka ji ana cewa makarantar Mahmudu Shehu English Academy.
Mahamudu Shehu English Academy, ina jin ana faɗa.
Mahmudu Shehu English ita ce wannan makarantar, kakka so ka ga yadda
Mahamudu Shehu Ji mana. Wai kar ka ce makarantar da ana cewa kamar ana buɗe kwakwalwarka a zuba maka A to in dai haka ne kuwa, ai kafa ta kafar ka.
ita. Ni ma kai na can nayi.
To ai mu
Mahmud Shehu English Academy makaranta ɗaya tilo da tsanin ƙwararrun malamai wajen koyar da harshen Turanci a cikin ƙanƙanin lokaci. Ina 'yan kasuwa, ina malaman makaranta masu son bunƙasa harshen Turancin su, ina ɗaliban makarantar sakandare da na gaba da sakandare mai sha'awar shiga wannan makaranta, tana nan a Rijiyar Zaki da ɗorawar 'yan kifi. Ilimi gishirin rayuwa.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin koyon Turanci a sauƙaƙe, wanda ni Mahmuda Shehu ke gabatar muku. Shirin da ya gabata ya yi dubi ne akan first person pronoun, wakilin sunan ni ko mu da muke magana, I da we, da second person pronoun, wakilin sunan wanda nake magana da su, you, da third person pronoun, wakilin sunan waɗanda nake magana a kansu, she, he, it da they. Kuma mun nuna yadda kowannensu ke caccanzawa a cikin magana don biya muku buƙatar isar da saƙo da Turanci. Shirin wannan mako zai yi dubi ne akan reflexive pronoun da intensive pronoun da kuma yadda ake amfani da su a cikin magana. Reflexive pronoun ana ɗaukar wasu ne daga cikin personal pronoun da muka yi a baya, a ƙara musu self ko selves don nuni da cewa aiki ya shafi wanda ya aikata shi ne. Reflexive pronouns su ne myself, yourself, himself, herself, itself, ourselves, yourselves da themselves. To yanzu ga misalansu a cikin magana. Na ɗaya, I made this bean cake myself. I made this bean cake myself. Na yi wannan ƙosan ne da kaina. Na yi wannan ƙosan ne da kaina. Na biyu, be careful with the knife lest you cut yourself. Be careful with the knife lest you cut yourself. Yi hankali da wuƙar nan don kar ki yanki kanki. Yi hankali da wuƙar nan don kar ka yanki kanka. Na uku, Lado is looking at himself in the mirror. Lado is looking at himself in the mirror. Lado yana kallon kansa a madubi. Lado yana kallon kansa a madubi. Ladi has cheated herself. Ladi has cheated herself. Ladi ta cuci kanta. Ladi ta cuci kanta. Our cat Our cat licks itself after eating. Our cat licks itself after eating. Magenmu tana lashe kanta bayan cin abinci. Magenmu tana lashe kanta bayan cin abinci. We organized the feast all by ourselves. We organized the feast all by ourselves. Mun shirya walimar ne duk da kanmu. Mun shirya walimar ne duk da kanmu. Children, did you do the whole work yourselves? Children, did you do the whole work yourselves? Yara, ku ne ko kuka yi gaba ɗaya aikin da kanku? Yara, ku ne ko kuka yi gaba ɗaya aikin da kanku? Babies are too small to dress themselves. Babies are too small to dress themselves. Jarirai sun yi ƙanƙanta sosai su sa wa kansu kaya. Jarirai sun yi ƙanƙanta sosai su sa wa kansu kaya. Shi ma intensive pronoun kamar su ɗaya da reflexive pronoun. Yadda ake amfani da shi ne don nuna muhimmancin magana ne ya bambanta. Don nuna muhimmancin magana ne ya bambanta su.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and abstain in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kare kanku, kare zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima, ɗan uwa, ku ba da himma.
To shi ma ga misalansa a cikin magana. I myself stitched the accident victim. I myself stitched the accident victim. Ni ne da kaina na ɗinke wanda hatsarin ya ritsa da shi. Ni ne da kaina na ɗinke wanda hatsarin ya ritsa da shi. Ko kuma ni ce da kaina na ɗinke wanda hatsarin ya ritsa da shi. You yourself built the house. You yourself built the house. Kai ne da kanka ka gina gidan. Ko ke ce da kanki kika gina gidan. Father himself accompanied her to her husband's house. Father himself accompanied her to her husband's house. Baba ne da kansa ya raka ta gidan mijinta. Baba ne da kansa ya raka ta gidan mijinta. She herself went to the market and bought the fish. She herself went to the market and bought the fish. Ita ce da kanta ta je kasuwa ta sayo kifin. Ita ce da kanta ta je kasuwa ta sayo kifin. The monkey itself opened the lock of the room. The monkey itself opened the lock of the room. Ɗan birin ne da kansa ya buɗe mukullin ƙofar ɗakin. The monkey itself opened the lock of the room. Ɗan birin ne da kansa ya buɗe mukullin ƙofar ɗakin. We ourselves sighted the moon yesterday. We ourselves sighted the moon yesterday. Mu ma da kanmu mun ga watan jiya. Mu ma da kanmu mun ga watan jiya. You yourselves broke the door last night. You yourselves broke the door last night. Ku ne da kanku kuka karya ƙofar daren jiya. Ku ne da kanku kuka karya ƙofar daren jiya. Idan muka rairaye, za mu ga cewa ƙirar reflexive pronoun da intensive pronoun iri ɗaya ce, sai dai yadda ake amfani da su ne yake bambanta.
A yayin da shi reflexive pronoun ana aiki da shi ne don a nuna aiki ya shafi wanda ya aikata shi, intensive pronoun ko ana aiki da shi ne don a nuna muhimmancin wanda ya aikata aikin. Ya zuwa nan na tabbata kun fahimci. Ya zuwa nan na tabbata kun fahimci kima da muhimmancin reflexive pronoun da intensive pronoun da kuma yadda suke caccanzawa wajen isar muku da saƙon magana da Turanci. Don haka, kuma ku je ku ƙera sentence da kowanne ɗaya daga cikinsu. Ku sanya R a gaban duk wanda kuke nufin reflexive pronoun ne. Kana ku sanya I a gaban wanda kuke nufin intensive pronoun ne. Ku aiko mana ta email, za mu sa hannu mu dawo muku da shi. Allah ya ba da sa'a. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan Allah ya kai mako mai zuwa, shirin zai yi dubi ne akan demonstrative pronoun. Demonstrative pronoun. Don samun ƙarin bayani akan wannan darasi da wasu kayan haɗa farfesun Turanci, a duba littafin da wannan academy ta wallafa mai suna A Seven Cotyledon English Method, koyon Turanci ta hanyar ƙwar bakwai. A madadin Mahmuda Shehu English Academy nake cewa mu zama lafiya.
Ruwa kamar goro bantara ka bani, na yi gargaɗin ku matasa ku ji ni, za ku ƙari za ku samu fa'idar bayani. Ke matashiya kyakkyawa, tsaya ki ji ni, ki ji ni, ki ji ni, baby.